له وتوحيد حبه، الذي إذا أطيع شكر، وإذا دعي أجاب، وإذا عومل أثاب، وإذا عصي تاب غفر. أحمده أبلغ الحمد على جميع نعمه، وأسأله المزيد من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 21 ga watan 3, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam 1444, kuma ya yi daidai da 17 ga watan 10 miladiya 2022. Ga mu a wannan masallaci mai tarin albarka daidai wannan lokaci. Muna kan tabi'i Salim bin Abdullahi bin Umar al'alim al'amil. Shi ne ko? To zan ɗan koma baya kaɗan. Ku koma fafi zati sana, shafi na daga farkon shafi na biyu kawai. Fafi zati sanatin qadima Sulaiman bin Abdul Malik Makka hajjan. Mun koma baya, ina jin ko? Fafi zati sanatin qadima Sulaiman bin Abdul Malik Makka hajjan, falamma akaza yatufu tawaf al-qudumi an gauri, absara Salim bin Abdullah yajlisu qubalata al-Kaaba fi khudu'in. Nan ne? Ba ku gani a naku ba? Ni kuma inda kuka nuna mun din ne a nawa. Shine dai Salim bin Abdullah bin Umar ko? Al-alim al-amil ko? Ba shine za mu yi ba?
Shafi na 366.
Na san shafi na ya saba da naku. Ni nawa 300 ne da 79. Ƙasan baiti muka tsaya. Ai, ni ban ga baitin ba ma. Mun yi nisa a karatu ne? Hantu. Farkonsa ba? To, ai ni ina ga ba ma shi na duba ba. Ba Salim din ma na duba. Salim bin Abdullah bin Umar, Hafidul Faruq. To ni sai na duba, a to ba shi na duba ba. Ba shi ba ne. Na gan shi. Ƙasan baiti ko? Wa kana masjidu Rasulillahi, nan ne? Wa kana masjidu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ma zala ma'muran bi ta'ifatin kabiratin min jillati sahaba. Masallacin manzo a wannan lokaci ya kasance, ko kuma ma zala ma'muran, bai gushe ba ana rayar da shi, bi ta'ifatin kabira, da wata jama'a masu girma, min jillati sahaba, daga manya-manyan sahabbai. Fa haythu ma allama al-fata bi rukunin min arkanihi, yayin da shi wannan saurayi da muke karanta tarihinsa ya ƙoshi daga kowane irin rukuni na ilimi, alfa amamahu najman, alfa ma'anan alfa wajada, an gane? Alfa wajada amamahu, sai ya samu a gabansa najaman, ga wani tauraro, fihi alaqun min sanan nubuwa, yana da haske daga hasken annabta, wa abaqun, kuma wani turare ne wanda yake busa ƙanshinsa, min uyubir risalatil garra, daga ainihin ƙanshin risalar manzanci farasol. Wa aina ma rama bi darfihi, duk inda ya jefa kallonsa, aw alqa bi sam'ihi, ko ya jefa kunnensa, absara khairan, sai ga alkhairi, wa sami'a birran, sai kuma ya ji wato alkhairai da yawa. Wa bidhalika utiha lahu, da haka aka ba shi dama an ya'khudha, ya karɓa ko ya riƙa, an da'ifatin, daga wasu jama'a, min jillati sahaba, daga wasu jama'a daga cikin manyan sahabbai, ala ra'sihim, wanda ke kan gaba akan a cikinsu, Abu Ayyub al-Ansari Shine Abu Ayyub al-Ansari, wa Abu Hurairata, da Abu Huraira, wa Abu Rafi, da Abu Rafi, wa Abu Lubaba, da Abu Lubaba, wa Zaid ibn al-Khattab, da Zaid dan Khattab. Wa zalika bil idafa ila walidihi Abdullah bin Umar. Sannan kuma ka raba mahaifinsa Abdullahi dan Umar, shi ma sahabin manzo Allah ne, kuma yana cikin manyan sahabbai. Fa ma labitha, ba dadewa, an gada alaman min alamil muslimin, ya wayi gari babban malami daga cikin manyan manyan malaman musulunci. Duk da kaga an ce alaman, to babban malami. Wa sayyidan jalilan min sadati tabi'in, ya zama shugaba mai girma daga shugabannin tabi'ai. Wa ada fuqaha'il Madina, kuma ɗaya daga cikin malaman faqihai na Madina, alladhina yafzahu ilaihim almuslimuna fi dinihim, wadda musulmai ke fakewa zuwa gare su cikin addininsu. Duk abin da ya taso na addini, to in sun yi magana shikenan. Wa ya'khuduna anhum shari'ata rabbihim, kuma suna karɓar shari'ar ubangijinsu daga wurinsu. Wa yarji'una ilaihim, kuma suna komawa gare su, fi mu'dilati ad-din wa dunya, a cikin wata duk wani abu da na rikita rikitan duniya da lahira, to sai a koma gare su. An gani, shine mu'dilat ay al-mushkilat. Duk wata mushkila, duk wata damuwa in ta taso, to sai a je gare su, sai su warware. An gane ko? Shine mu'dilat. Wa kana al-wullatu ya'muruna qudatahum, sai zamana gwamnoni suna umartar alƙalansu. Gwamna sai umarci alƙalin da ya nada, idza uridat alaihim alqadaya, idan an kawo ƙara gare su, la thumma la yaqdi alqudatu, sai ce kada alƙali an yadfa'u biha ilaihim. An gane ko? Sai ce ku kai musu tukunna. Duk wani alƙali da aka kai makara, kada yadda ya zartar da hukunci, ya je ya shawarce su, ya je ga musu ga irin ƙarar, menene hukuncinta. Kun ga yadda ake koya mutane ladabi ko? Kai alƙali ne, an yarda kana da ilimin alƙalanci, amma ga wani malami babba a gaba da kai, to ka je ka shawarce shi, shari'a ce iri kaza iri kaza ta zo gabana, akar maka Allah, ya zan yi tahlilinta? Sai a ƙara maka ilimi. Kuma wancan ilimin a wancan zamanin ba ilimi ne irin namu na yanzu sai an ɗauko littafi an duba ba. A su aka a cikin zuciya ilimin yake. Kun ga mu yanzu ko sai ka ɗauko littafi, ko ba ka ba? Zamanin laptop ɗin man ɗan na da yar wayan nan ma, kowa yana da littattafai a ciki. Ɗas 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 kawai sai browsing, menene hukuncin kaza, shikenan kawai sai ga hukunci. Ko ba haka ba ne? Ba ma riƙe komai yanzu. La ilaha illallah. Allah ya sauke. Fa idza ja'atuhumul mas'ala, idan wata mas'ala ta je musu, ijtama'u jami'an, sai su tattaru gaba ɗaya, wa nazaru fiha, sai su bincike akan ta. Thumma la yaqdi al-qudatu, sannan alƙalai ba sa yanke hukunci illa bi ra'ayihim, sai da ra'ayinsu. Kun ga haka ake buƙata ko? Alƙali ya je samu malami, aka ramaka Allah, gashi gashi. Alƙali annabi ya ce guda uku ne, ko ba haka ba? Ɗaya, guda biyu duk ‘yan wuta ne, ɗaya ne ɗan aljanna. Alƙalin da ya san shari'a, ya karanta, yana da ilimin shari'a, ya yi hukunci da abin da ya karanta kuma ya adalci, wannan ɗan aljanna ne. Alƙalin da ya san shari'a ya ƙi bin abin da ya karanta, ya yi son zuciyarsa, ɗan wuta ne. Alƙalin da aka naɗa bai san shari'ar ba kuma ya yi shari'ar, ɗan wuta ne. To yanzu alƙalin da ake naɗa, don zatin Allah, ba ma alƙali ba, alƙalin alƙalai, sai ka samu bai karanta risala ba. Don zatin Allah, alƙalin alƙalai. Dan na taɓa zuwa gaban wani alƙali, aka ce Muwaɗɗa Malik, ya kasa faɗa, da yake da turanci ne sai ce Muwatta, Muwatta, Muwatta. Da lauyan ya ce masa la nikaha illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidain, sai ce haka Allah madaukakin sarki ya ce. Kaga kai daga jin wannan kasan za a yi kwantara. Mutumin da aka karanta risala ya ce haka Allah ya ce, ai magana ta lalace kuma. Allah ya sauke. To haka shi yasa annabi ya san za a irin waɗannan, sai ya ce alƙalai guda uku ne, biyu ‘yan wuta, ɗaya ɗan aljanna. Wa kana as'adul wullatu hazzan, wanda yafi kowa dacewa daga waɗannan gwamnoni, wa atyabuhum huduthan, kuma yafi su daɗin zantattuka da ake a kansa. Duk zancen da ake akan kowane gwamna, to shi nashi daɗaɗa ne.
Wa aqrabuhum ila qulubin nas, kuma yafi kusantar mutane. Wa awthaqahum inda al-khulafa, kuma yafi aminta a wajen khalifofi. Man ya'khudhu bi mashurati Salim bin Abdullah, shine gwamnan da yake karɓan shawarar Salim dan Abdullah, wa yaltazimu bi tawjihihi, kuma yake lizimtar tawjihinsa, duk inda ya ce masa yayi nan yake yi. An fahimta? Wa amma alladhina yukhalifuna amrahu, amma gwamnonin da suke saba umarninsa, faqad kanatil madinatu tambu bihim, to Madina ta yi musu kunci. Wala tatahammalu wilayatahu, ba ta ɗaukar gwamnancin su, wato ba sa iya jure wa su zama gwamnoni a wurin, saboda jama'a sun sa su a gaba, tunda ba sa ɗaukar shawarar Salim bin Abdullahi, Abdullahi bin Umar. Min zalika, to ga misalin da zai kawo mana gwamnan da ya ƙi haɗa kai da wannan malamin. Ya ce anna Abdurrahman bin Dhahak, lallai Abdurrahman dan Dhahak, waliyal madinata, ya zama gwamna a Madina fi khilafati Yazid bin Abdul Malik, a lokacin da khalifa shine Yazid dan Abdul Malik. An gane waye gwamna a lokacin? Shine Abdurrahman bin Dhahak, shine gwamna a Madina a lokacin khalifa Yazid bin Abdul Malik. Khalifa shine za mu kira shi yanzu kamar shugaban kasa, amma matsayinsa ya wuce shugaban kasa, dan shugaban duniya ce ta musulmi. In ka ga cewa na khalifa, to shugaban duniyar musulmi. Kaga za ka iya naɗa gwamnoni, wannan ya tafi Afirka, wannan ya tafi Asiya, ko haka ake nan da su. To wa kanat Fadimatu bintul Husayn, akwai Fadima yar Husayn radiyallahu anhu, jikar wa kenan, ko hafida, ko kuma tattaba kunnen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa nadara fil jannati ruhahu, Allah ka ƙara wa ransa ni'ima cikin aljanna. Kad tarammala, mijinta ya mutu a wannan lokaci, ta gama idda, ta gama takaba. Wanqada ila auladiha, sai ta yanke ba za ta yi aure ba, za ta kula da 'ya'yanta. Shine wanqada ila auladiha, ta yanke aure, za ta zauna ta raini 'ya'yanta, ta tarbiyyantar da su. Fataqaddama ilaiha Ibnu Dhahak, shi wannan gwamna na wannan lokaci sai ya gabata zuwa gare ta, wa khadaba hali nafsihi, ya nemi aurenta wa kansa da kanshi. Faƙalar, sai ta ce: "Wallahi ma abigi zawaj, na rantse da Allah ba na son aure. Wa laqad qa'adtu ala baniya, na zauna ne akan ƴaƴana dan na tarbiyyantar da su. Wa waqaftu nafsi alaihim, na tsaye da kaina akan su domin na kula da su." Faja'ala yulihu alaiha, sai ya nace mata. Wa hiya tahtalu fil i'tizari ilai, ita kuma tana yin yan daddabaru, irin yan daddabaru na mata wajen kawo masa hanzari. An gane? Ba ta fitowa ta kausasa masa magana, min gairi mukhashadatin, ba ta kausasa masa maganganu, khawfan min sharrihi, dan tana tsoron me? Sharrinsa. Ya nuna gwamnan ba mai jin magana ba ne, dan ta'adda ne. Allah ya kare mu. Wato ashe an daɗe ana samun irin su jan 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 ɗin nan, sun daɗe. Falamma wajadaha ta'abahu, an gane ko? Falamma wajadaha ta'abahu, lokacin da ya samu ta ƙi shi, qala laha, sai ce da ita: "Wallahi, na rantse da Allah, la illam tardaina ni laki zawjan, idan har baki yadda na zama mijinki ba, la aqudanna akbara baniki, zan kama babban danki, wala ajallidannahu, zan masa bulala, bi tuhmati shurbil khamri, in kala in kaga masa ya sha giya, zan masa wannan." Kun san dan ta'adda ne gwamnan ku? Eh, zan ka uwa ku ai ba za ta so ai wa ɗanta ƙazafin shan giya ba, kuma jikar Annabi Muhammad, ai ba za ta so wannan ba. To sai mata barazana da wannan: "In dai baki yadda ni ne mijinki ba, wallahi zan kama babban ɗanki, masa bulala 80, in tuhume shi da shan giya." Fastashara Salim bin Abdullahi fi amriha, sai ta kai shawara, ta nemi shawarar Salim dan Abdullahi, shi wannan malami da muke karanta tarihinsa. Fa ashara alaiha, sai mata shawara, ya bata shawara bi an taktuba lil khalifa kitaban, ta rubuta wasiƙa zuwa ga khalifa, tashku fihi alwali, ta kai ƙaran gwamnansa gare shi, wa tadhkuru qarabataha min rasulillah, kuma ta ambaci kusantarta da manzon Allah. Ina fatan mun gane wannan. To ina masu cewa sahabbai sun cutar da Ahalin manzan Allah. Ƙarya suke yi. Wannan fa ba ma sahabban ba ne, tabi'i ne, an gane? Amma sai yake gaya mata, ki kai ƙarar wajen gwamna, sannan kuma ki ambata masa kusantar ki da manzan Allah, sannan ki ce ga abin da wannan yake miki. Wa tazkura qarabata min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alaihi wa rahimaha fi ahli albayt, da kuma kasancewar zumuntarki, wato silarki da iyalan gidan manzon Allah. Fakatabatil kitaba, sai ta rubuta wasiƙa, wa anfadhathu ma'a rasulin laha ila Dimashq, sai ta aika da wasiƙar zuwa ga ɗan aikanta zuwa Dimash, domin nan ne headquarter da kalifan musulunci yake. Ma kana rasul yamdi bil kitab, ba daɗewa wannan manzo ya ɗauki wannan wasiƙa, hatta ja amrul khalifa ila Ibn Hurmuz, har umarnin khalifa ya zo ga Ibn Hurmuz amilihi. Wato ana rubuta wasiƙar, shi kuma can khalifa ya aiko, akwai wakilinsa da yake kula da gwamnan, wanda yake kula da baitul mali. Ba ana yin ministan kuɗi ko ba haka ba? Yanzu ka ɗan ɗora ministan kuɗi akan abin da ya shafi kuɗi, ai ba za ka yi magana da gwamna ba, ko ba haka ba? To sai shi khalifa ya rubuto wasiƙa zuwa ga Ibn Hurmuz amilihi ala diwanil mal, shi kuma shine ministansa akan wato baitul mali na dukiya a Madina, bi an yakduma alaihi, maza maza ya zo, liyarfa ilaihi sabahu, domin a yi bincike a gane nawa ne aka kashe a shekara, nawa ne ya rage, nawa ne ya shiga. Ashe tuntuna ana yi. Duk shugaban ƙasar da baya binciken ma'aikatansa, za a yi zalunci a ƙasar. Akwai ministan da aka naɗa shekara 4, ya ce bai ga shugaban ƙasa sau biyu ba a Najeriya a wannan gwamnatin. To kaga ba abin da ya je ba. Allah ya sauwaye mu dai muna faɗa, Allah ya sa magana ta ji gudu. Fa qama Ibn Hurmuz, sai Ibn Hurmuz ya tashi, yuwaddi wa ashabal huquqi alai, yana ban kwana da waɗanda suke da haƙoƙi a hannunsa. Fasta azana ala Fadima, sai ya je wajen ita Fadima wacce ta rubuta wasiƙa kaiwa khalifa, bintul Husain, yar Husain, muwaddi'an, zai ban kwana da ita saboda yadda ake daraja duk wanda yake da sila da manzon Allah. Wa qala, sai ce: inni madin ila Dimashq, zan tafi headquarter musulunci Dimash. Fa hal laki min haja, kina da wata buƙata? Fa qala na'am, tace ina da ita. Tukbir amiral mu'minin, ka ba wa amiral mu'minin labari, bima alqamil Ibn Dhihaq, da irin abin da na gamu da shi daga Ibn Dhihaq, wa ma ya ta'aradu bihi ilayya, da irin abin da yake bijiro min da shi mara kyau, wa annahu la yar'a hurmata ulama'il Madina, kuma ka gaya wa khalifa shi wannan gwamna baya kiyaye darajar maluman addini na Madina, baya kiyaye mutuncinsu. Wa khasatan, tace musamman ma Salim bin Abdullah, shi wannan da muke karanta. An gane? Yanzu kaga kara ta zama biyu: ga irin abin da yake mata na dole sai ya aure ta, taki ga abin da zai mata, sannan kuma ga irin su Salim in sun ba da shawara a Madina baya karɓa. Falama Ibn Hurmuz nafsahu ala ziyaratiha, sai shi Ibn Hurmuz ya zargi kansa dan me ya je wurinta, da bai je ba ba zai ji wannan maganan ba. Ana fahimta? Sai ce kash, kaga na jangwalo kaina. Na'am. Iz ma kana yuridu an yahmila shakawaha min Ibn Dhihaq ila al-khalifa, saboda kusantarsa da Ibn Dhihaq bai so ya ɗauki karanta ya kai wa khalifa. An fahimta? Yanzu kuma gashi ta aike shi, kaga da bai je ba da ba za a bashi wannan aikan ba. Wasala Ibn Hurmuz ila Dimash, nan take Ibn Hurmuz ya isa zuwa ga Dimash, fi nafsil yawm, a wannan rana, allazi wasala fihi rasul, a ranar da dan aikanta ya isa da wasiƙa, shi ma nan ya isa. Ana fahimta? Wancan dan aika da ta bashi wasiƙa, ran da ya je Dimash, rannan shi ma Ibn Hurmuz ya isa mai ya isa Dimash. Yawa, allazi yahmilu kitaba Fatimata bint al-Husayn, wanda yake ɗauke da wannan wasiƙa na Fatimata yar Husayn. Falamma dakhala ala al-khalifa, yayin da ya shiga wajen khalifa, istakhbarahu an ahwalil Madina, sai nemi labarai yaya Madina take ciki. Wasalahu an Salim ibn Abdullah, ya ce ya babban malamin nan Salim dan Abdullah, wa sahbihi, da abokansa, min al-fuqaha, manya manya malaman fiqh. Wa qala lahu, sai ce: hal hunaka amrun zu sha'anin jadirun bi an yu'lama?
Bayan ya ji labaran komai sai ce, to akwai wani kuma al'amari babba mai girma wanda tabbas ya kamata a san shi, ka zo mana da shi? Au kabarun zu kadarin, ko wani labari mai hatsari, hariyun, wanda ya cancanta bi an yuzkara, a ambata mun, ka zo da shi?
Akwai shi.
To falam yadhkur lahu shay'an, bai ce masa komai ba min qissati Fatimata bint al-Husayn, daga tarihi, daga labarin ita Fatima da wannan aikan nata, sai ɓoye, sai ki faɗa. Walam yushir bi shay'in ila mawqifil wali min Salim bin Abdullah, bai kawo, bai yi nuni da wani abu ba zuwa ga matsayin gwamna da Salim dan Abdullah, bai faɗi damuwar da take tsakaninsu ba. Wa fi ma huwa jalisun indahu, yana zaune a gaban khalifa, yarfa'u lahu hisabahu, yana kawo bincike, wato ana lissafin dukiya da ta shiga da wanda aka kashe, yana gaya wa khalifa. Iz dakala al-hajibu, sai mai tsaron ƙofa ya shigo, wa qala, sai ce: aslaha Allahu al-amir, Allah ya ƙara gyara, ya ƙara gyara halin khalifa, wato Allah ya ƙara yarda da kai. An gane ko? Inna bil babi rasul, lalle a ƙofa akwai dan aika. Dan aikan nan ba na wani ba ne, na Fatimata bintul Husain ne. To ga wannan dubu ta cika, ko ba gaba? Gashi yana zaune, ga dan aika kuma ya shigo, zai shigo. Fata gayyara wajahu Ibn al-Hurmus, nan take sai fuskarsa ta canza. Wa qala, sai ce: aqala Allahu baqa al-amir, Allah ya ƙara wa amir tsawon kwana da imani. Inna Fatimata bintul Husayn, lalle Fatima yar Husayn, hammalatni risalatan ilaika, ta bani sako zuwa gare ka. Wa akhbarahu bil khabar, sai labarta, sai a lokacin ya faɗi saƙon da ta bashi. Fama an sami al khalifatu maqalatahu, shi khalifa yana jin wannan maganganu, hatta nazala an sadiri, sai sako daga kujerar mulki. Wa qala, ya ce: la umma laka, kai ba uwa gare ka. Wato kalma ce ta zargi, la umma laka, ba uwarka, saboda ya bata masa rai. Alam as'alaka an shu'unil Madina wa akhbariha? Ashe ban tambaye ka game da Madina da kuma labaran Madina ba? A yakunu ladaika misla hadha al-kabari, kana da irin wannan labarin, wa taktumuhu anni, ka ɓoye mun shi? Fa tazara ilayhi bin nisyan, sai kawo hanzari ce mantawa na yi. Da Allah mantawa yi. To sai kawo uzuri, ya ce na manta ne. Summa udhina lir rasul fa udi. Duk fa a wannan lokacin shi dan aikan ba ce shigo ba. Summa uzina lir rasul, sai aka yi wa dan aikan Fatima, fa udkila alaihi, sai aka shigo da shi. Fa akadal kitaba minhu wa faddahu, sai karɓi wasiƙa ya buɗe. Waja'ala yaqra'uhu, yana karanta wasiƙar, wasararu ya tadayaru min ainihi washarar. An gane ɓacin rai da baƙin ciki yana bayyana a idanuwansa yana karanta wasiƙar. Wa akaza yadribul araba, sai dinga dukan ƙasa. An gane ko? Bi khayzuran, da wani ɗan kwali na roba na abin nan. Khayzuran ana yin wani ɗan kwali ne da itacen gora. An gane? Itacen gora shi ake wani ɗan kwali da shi haka, ana ba manya suna riƙewa kusa da su. To sai ya ɗauki ɗan wannan kwalin haka yana ta buga shi a ƙasa. An gane ko? Shine khayzuran. Kana fi yadihi, yana hannunsa. Wa huwa yaqulu, yana cewa: laqad istara'a Ibnu Dhihak ala ali rasulillah. Ibnu Dhihak yayi kato bara ga iyalan manzon Allah. Walam yusik li nusihi Salim bin Abdullah fihim, ko bai saurari nasihar da Salim dan Abdullah ya masa ba. Hal min rajulin yusmi'uni sautahu wa huwa yu'adhabu bil Madina? Zan samu wa zai azabtar da shi in ji kukan shi daga Madina ina nan? Ran maza ya ɓaci. Hal min rajulin, shin zan samu wani mutum yusmi'uni sautahu, da zai jiyar da ni muryarsa, wa huwa yu'azzabu fil Madina, ana azabtar da shi daga Madina, in ji karansa daga nan? Wa ana la firashi hadha, ina nan kan kujerata, fi Dimash, a Dimash. Yani sauta Ibnu Zihar, wato aje ai masa bulala a azabtar da shi ya ji karan ya zo gare shi. To ko daga nan zuwa uku aka ce ka ji karan ko ta mina ba. Eh, wato dai a nuna iya azaba ta kai azaba. Faƙila ko lahu, sai aka ce da shi: na'am ya amiral mu'minin, akwai. Laysa lil Madina illa Abdul Wahid bin Bishr an-Nadri. Ai a Madina inda ana son wanda zai wannan aikin, to shine Abdul Wahid bin Bishr an-Nadri, shi kan zai aikata. Fa wallahi iyaha, ka bashi shugabancin Madinan gaba ɗaya.
Wa huwa muqimul ana fi Ta'if, amma yanzu yana Da'ifa ne a da zama. An gane? Fa qala na'am wallahi na'am innahu laha. Na'am, na yadda, na yadda, na bashi Madina ta zama tashi. Kaga yanzu an sauke gwamna. Yawwa, kaga ba wani zaɓe a wancan lokaci ko? Yawwa, khalifa shi yake da wuka da nama na ya naɗa ya sauke. Musulunci kenan. A ga wani zuwa ana wani neman ƙuri'u, wani zaɓi gwamna ku wane ne, duk wannan shegantaka ne, ba mulki ba ne. Kuma wai kai daga can kana shugaban ƙasa, wai baka da iko ka ce gwamna ya yi ko ya bari, sai abin da ya ga dama ya jiharsa. Wannan shakiyanci ne, ba mulki ba ne. Shugaba ɗaya ake yi, ba a shugaba biyu. In an ce wane shine shugaba, to ɗaya ne shi. Sai dai kawai naɗa shura kwamiti. An gane? Shura kwamiti su za su dinga ba da shawara a sauke ko a naɗa. Duk abin da ya kamata shura kwamiti su kuma suna tare da shugaba, su suke bashi. Shi yasa kuka ga da Sayyidina Abubakar ya rasu, shura kwamiti aka naɗa su shidda, suka zaɓi Umar ɗan Khattab. Shi ma Umar da ya zo cikawa, shura kwamiti ne suka zaɓi Uthman bin Affan. Sai na Ali ya samu uku, shi ma sai na Uthman ya samu mutum uku. To shi Abu Ubaidata bin al-Jarrah sai koma ɓangaren Usman, sai suka zama huɗu. Daga nan sai aka ba Usman mulki. An gane? To haka ake yi kawai. Thumma ada bi qirdasin wa kataba bi yadihi. An gane ko? Sai ya summa da'a, sai ya ce a kawo qirdas, takarda, wa kataba bi yadihi, sai ya rubutu da hannunsa. Min amiril mu'minina Yazid bin Abdul Malik, daga amirul mu'minina Yazid dan Abdul Malik, ila Abdul Wahid bin Bishr an-Nadri, zuwa ga Abdul Wahid bin Bishr an-Nadri, assalamu alayka, amincin Allah ya tabbata gare ka. Amma ba'd, bayan haka, fa inni qad wallaituka al-Madina, na baka gwamna a Madina. Fa idza ja'aka kitabi hadha, idan wasiƙar nan ta same ka, fatawajjaha ilaiha, maza ka tafi Madina. Wa azil anha Ibn Dhahab, ka sauke Ibn Dhahab da yawuna. Wa farid alaihi garamatan, ka tilasta masa tara, miqdaruha, kwatankwacin 40,000 dinarin, sai ya biya tara ta dinare 40,000, tare da aka yi masa kenan. Wa azibhu, sannan ka ɗanɗana masa kuɗa, hatta asma a sautahu min al-Madina, har in ji ƙaransa da nan daga akaza sahibul barid al-kitab, dan aika nan ta nan shine albari, an gane, mai kai wasiƙa. Nan take karɓi wannan wasiƙa. Wa madha, ya tafi, ya hufful khuda, yana cin tafiya, nahwa Ta'ifa, zuwa Ta'ifa, an dariqil Madina, hanyar Madina. Falamma balaga al-madinata, yayin da ya isa Madina, lam yadkhul ala waliha, bai shiga wajen gwamna ba, Ibnu Dhihak bai je wajensa ba. Walam yusallim alaihi, bai masa sallama ba. An gane ko? Ba wa jasal wali kifatan fi nafsi, sai shi gwamna ya ɓoye tsoro a ransa, ya ce to da wata daban, tunda kaga bawan Allah na ya shigo bai mun magana ba, ko bai shigo inda nake ba, to akwai matsala. Eh, shi da kansa ya san dubu ta cika masa. Wa arsala ilaihi, sai ya aika masa, wada ahu ila baitihi, ya kira shi zuwa gida. Wasalahu an sababi kudumi, ya ce menene yasa ka zo Madina? Falam yabuh lahu bi shay'in, bai furta masa komai ba, shine falam yabuh lahu bi shay. Farafa Ibnu Dhihakin tarfa firashihi, sai Ibnu Dhihak ya daga gefen shimfidarsa, wa qala, sai ce unzur, kalli. Fa nazara, sai ya duba, fa idza kisun, sai ga wata jaka, qad muli adananir, an cika ta da dinarori. Fa qala, sai ce hadhihi alfu dinarin, wannan dinari 1000 ne, walaka alayya ahadullah. Kuma litawihin, ya bar Madina nan take, an gane ko? Wa madaya huthul madaya, ya zarce ci gaba da tafiya na hawa Dimash, hanyar Dimash. Falamma balagaha, yayin da ya shiga ya isa Dimash, da kala ala akhil khalifa, akwai kanin khalifa dan uwansa wanda suke shakikinsa, ana kiransa Maslamata bin Abdul Malik. Ya je neman kamun kafa, sai je kamun kafa da dan uwan khalifa. Wa kana sayyidan Arayihan sahiba najdatin, mutum ne mai kyawawan ɗabi'u, shine arayihan, mai kyawawan ɗabi'u, sahiba najdin, kuma mutum ne mutumin kirki, shine najda, an gane, mutumin kirki wanda kowa ke buƙatar irinsa. Falamma sara bayna yadayhi, lokacin da ya je gaba gare shi, wa qala lahu, sai ya ce masa: ana fi jiwarika ayyuhal amir, ina neman kariya gare ka ya kai shugaba. Fa qala, sai ce: abshir bi khairin. Bai sa abin da yake akwai ba ai. Sai ce: albishirinka da alkhairi, wa ma sha'anuka, menene damuwarka? Fa qala, sai ce: inna amiral mu'minina naqimun alayya lihinatin badarat minni. Amirul mu'minina zai azabtar da ni saboda wata zamiya, wata yar laifuka, shine lihina, an gane ko, zalla kenan, wato na zame, na yi ba daidai ba da ta taho daga wurina. Fagada Maslamatu ala Yazidin, sai shi Maslamatu ya sammako zuwa ga Yazid. Wa qala, sai ce: inna li lada amiral mu'minin haja, ni ina da wata buƙata ga amirul mu'minin, in ji dan uwan nashi. Fa qala Yazid, sai shi amirul mu'minin ya ce: kullu hajatin laka maqdiya, duk wata buƙata da ka zo zan biya maka ita, ma lam takun fi Ibn Dhihak, in dai ba Ibn Dhihak cikin ta, to za a yi maka abin da kake so. Fa qala, sai ce: wallahi ma ji'tuka illa min ajlihi, wallahi ban zo ba sai domin sa. Fa qala: wallahi la ufihi abadan, ya ce wallahi ba zan yafe masa ba har abada. Fa qala: wa ma dhanbuhu? Yace menene laifin haka? Fa qala, sai ce: laqad ta'arada li Fatimata binti al-Husayn wa haddadaha wa tawa'adaha wa arhaqaha. Kaji laifinsa, ya taba gidan manzon Allah, ya taba Fatima yar Husayn, wa haddadaha, ya mata tahdidi, wato ya mata abin nan tsoratarwa, wa tawa'adaha, kuma ya yi alkawarin zai azabtar da ita, wa raqa, ya tilasta ta. Wa lam yusakh li nushi Salim bin Abdullah fi amriha, bai saurari nasiha ga Salihu dan Abdullahi ba game da al'amarinta. Fa habba shu'ara'ul Madina, sai mawaƙan Madina suka taso jami'an baki ɗaya, ya hajunahu, suna masa zambo. Wadda fi sulaha'uha, kuma mutanen ƙwarai na Madina su kuma suka soma, wa ulama'uha, da malaman Madina ɗurran baki ɗaya, ya ibunahu, suna aibanta shi. Fa qala Maslamatu, sai Maslamatu ya ce: anta wa sha'anuka ma'ahu ya amiral mu'minin, ni na cire hannuna yanzu, kai da shi kawai. Anta wa sha'anuka, anta wa sha'anuka ma'ahu ya amiral mu'minin, kai da sha'aninka tare da shi ya amiral mu'minin. Fa qala Yazid, sai Yazid ya ce: murhu an yauda ila al-Madina, kace masa maza maza ya je Madina, ya koma Madina, li yunabbiza wali hal jadidu amri fihi, domin sabon gwamna na ya zartar da umarni na akan shi, wa yaj'aluhu ibratan, wa yaj'aluhu ibratan li ghairihi min al-wullat, ya sanya ya zama abin lura ga sauran gwamnoni waɗanda ba shi ba. To kaji yadda ake yi. Amma kawai shugaban ƙasa ka zauna kai ba mai rai ba, kai ba matacce ba, kuma yana abin da ya ga dama. Eh, ana ba bai yi ba wallahi, dole a sha wahala a ƙasar nan, dole ne. Fariha ahlul Madina a'zama al-farhi bi walihim al-jadid, mutanen Madina sun yi farin ciki mai girma da sabon gwamnan su. Wa sarrahum hazmuhu, sannan ƙoƙarinsa, wato ƙwazonsa, ya faranta musu rai, fi tanfiz amril khalifa, wajen zartar da umarnin khalifa, bi Ibn Dhihak, ga Ibn Dhihak. Wazdadu ta'alluqan bihi hina wajaduhu yadhhabu madahib alkhair, sannan suka ƙara ɗamfaruwa da shi yayin da suka same shi mazhabinsa mazhabi ne na mutanen kirki masu alkhairi. Wala yaqdau amran min umurihim, bai yanke wani al'amari da ya shafe su, illa idza shara fihi al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar, sai ya ji ya nemi shawarar al-Qasim dan Muhammad dan Abi Bakar, wa Salim bin Abdullah bin Umar, da Salim dan Abdullah dan Umar. Famar hali khalifatil muslimin, kai abin farin ciki, wato ahlan wa sahlan, shine famarha ahlan wa sahlan li khalifatil muslimin Yazid bin Abdul Malik, wa tajillatan lil islam azim, da kuma kasaita ga musulunci mai girma, allazi abda hadhihi al-muthul, wanda ya kayatar da irin waɗannan misalai, wa sana'a ulaika rijal, yadda waɗannan mazaje suka yi. Wa ila liqa'in akhar, wata haɗuwar daban, ma tabi'i jalil, tare da wannan tabi'i mai girma Salim dan Abdullahi bin Umar bin Khattab. Za mu sake haɗuwa kenan, wato akwai wani kissar tashi kuma da za a sake ji nan gaba, gashi nan har yanzu Salim bin Abdullahi bin Umar Alimul amil, malami kuma mai aiki, ma'aikaci. Lam yakun ahadun fi zamani Salim bin Abdullah ashbaha minhu biman madha min as-salihin fi az-zuhd wal fadl wal aish. Lam yakun ahad, wani mutum bai kasance ba, fi zamani Salim, a zamanin Salim dan Abdullah, ashbaha minhu, wanda ya kama da shi, biman madha, da waɗanda suka gabata, min as-salihin, mutanen ƙwarai, fi zuhd, wajen guje ma duniya, wal fadl, da falala, wal aish, da rayuwa, inji Imamu Malik, kamar shi wannan Salim dan Abdullah. Kana li amiril mu'minin Umar ibn al-Khattab ta'ifatun min al-abna, lakin ibnahu Abdullah kana ashaddahum shabahan bih. Yace ya kasance ga amirul mu'minin Umar dan Khattab ta'ifatun min al-abna, yana da jama'a ƴaƴansa, an gane, akwai wata tawaga na ƴaƴansa, lakin na ibnahu, sai dai ɗansa Abdullah, kana ashaddahum shabahan bihi. Umar yana da ƴaƴaye da yawa, ba ɗaya ba ne, amma shi wannan ɗansa Abdullahi bin Umar din ya fi kwatantuwa da shi, ya fi tsananin kwatantuwa da wa? Da Umar ɗan Khattab. Wa kana li Abdullahi bin Umar adadun min al-abna, shi ma Abdullahi dan Umar din yana da adadin ƴaƴa mazaje, akthara mimma kana li abi, ƴaƴansa ma sun fi na Umar dan Khattab yawa. Lakinna ibnahu Saliman, sai dai ɗansa Salim, kana ashaddahum shabahan bihi, shi ma ya fi kowa tsananin kautantuwa da shi. Wa ta'ala, ku zo, nutabi', mu bibiya, qissata hayati Salim bin Abdullah, qissar Salim dan Abdullahi, hafid al-Faruq, jika ko tattaɓa kunnen Faruq, wa ashbahin nasi bihi khuluqan, wanda yafi kwatantuwa, yafi kowane mutum kwatantuwa da shi wajen hali mai kyau, wa khilqatan, da kuma halittar sama irin tashi ce, wa dinan, tsayuwa kan addini, wa samtan, da kuma hai'a, suluk, an gane suluk, duk wasu halaye na kirda ƙwarai irin na Umar ya gado su. Asha Salim bin Abdullahi fi rihabi Taiba al-Mutayyaba. Ya rayu shi Salim dan Abdullahi a cikin Madinatu Taiba, ana kiranta Taiba ko ana kiran Madina Taiba, al-Madinatul Munawwara, Taiba al-Mutayyaba ko. Shi garin tsarkakakke ne ko mai tsarkakarwa. Munafiki baya zama a Madina a wancan lokaci ai. In munafiki ya zauna a Madina, sai ta abin nan shi, sai ta sa shi cikin bala'i. Wa kanat Taiba in zaka tarfudu fi athwabin min al-ghina wan ni'ma lam tashhad laha mathilan min qabl. Yace wa kanat Taiba, ita Madina a wancan lokaci, in zaka a wancan lokaci, tarfudu fi athwabin min al-ghina wan ni'ma, wato tana cike da wadata da ni'ima, lam tashhad laha mathilan min qabl, wanda bata taba samun wadata da abinan da ni'ima irin wannan lokaci ba. Faqad kana rizquha ya'tiha ragadan min kulli makan. Arzikin Madina yana zuwa, an ce ragadan kathir wafir, isasshe, yarwatacce, ta kowane ɓangare arziki ne ke shigowa Madina. Wa kana khulafa'u Bani Umayya yutihuna laha min asbab ath-thara'i ma lam yakhtur bi bali. Su kalifofi na Bani Umayya, yutihuna laha min asbabin, sanda tana da gwamnoni, yan Madina su ne gwamnoni mafi yawa wannan lokaci, an gane, saboda haka suna shigowa Madina min asbabi thara'i, sabubban arziki ta kowane ɓangare, ma lam yakhtur bi balin, yadda ma mutum ko tunanin hakan ba zai iya yi ba. Lakin na Salim bin Abdullah lam yuqbil ala dunya kama aqbala alaiha ghayru. Sai dai shi Salim dan Abdullah bai fuskanci duniya ba kama aqbala alaiha ghayru, kamar yadda wani wanda ba shi bai fuskanci duniya, shi bai sa duniya gaban sa ba. Walam yahfil bi aradiha alfani, bai sa ransa da dauda, wato a arzikin duniya ba mai karewa, kama hafila bihi siwahu, kamar yadda wanda ba shi bai kula da ita. Wa inna ma zahida bima fi aidin nas, farko ya fara guje ma abin da ke hannun mutane, ragabatan bima inda Allah, dan ƙaunar abin da ke wurin Allah. Wa a'rada anil ajila raja al fawz bil ajila, sai bijire ma mai gaggawa, ita ce duniya, dan ƙaunar ya rabautu da wacce ta jinkirta, ita ce lahira. Ajila ad-dunya, ajila bil hamza kuma lahira, an gane ko? Walaqad jarraba khulafa Bani Umayya an yughdiqu alayhi alkhaira Kama agdaquhu ala ghairihi. Haƙiƙa khulafa'u Bani Umayya, khalifofin Bani Umayya sun jarraba shi wannan malami da muke karanta shi, an yughdiqu alaihi alkhaira, su azurta shi, wato su ba shi dukiya mai yawa, kama agdaquhu ala ghairihi, kamar yadda suka ba da dukiya mai yawa ga wanda ba shi ba. Fa wajaduhu, sai suka same shi zahidan bima fi aydihim, ya nisanci abin da ke hannayensu, mustasgiran lid-dunya, ya ɗauki kansa ɗan ƙanƙani a duniya, wa ma fiha, ɗan ƙanƙanin abin duniya da abin da ke cikin duniya shi yake ɗan amfani, ɗan abin da zai ci kawai shine. Kuma cin ma kaga ba kullum ake ci ba, su azumi ake wuni ana yi, za a wuni da azumi, da daddare kuma ba a cin abinci da yawa don a yi ƙiyamun laili. Yanzu ka ce wa ga abinci mai kyau malam, ka abin nan, ga wani ɗan farfesu, ga ɗan wani abin da aka ce, sai ka ɗan yi cokali biyu kawai, yan shinkafar kai ɗan cokali uku, ɗan kunu ka ɗan kurɓa sau ɗaya, sai ka ce alhamdulillah, ka je ka kwanta. To za ka tashi da daddare kai ta ibada. Amma kul ka baje shi, in dai ka sa shi a gaba ka ji kayi dim, to insha Allah sai dai a ji gwarci kawai in za a wuce ta gidanka. Eh, gaskiya an riga an koshi, ba wani abu kuma. Shi yasa aka ce hadisin manzo Allah ce dan adam in har ba za ka iya rayuwa ba sai ka ci abinci, to ka raba cikin uku, ɗaya ka bar shi dan numfashi, ko ɗaya dan ruwan da za ka sha, ɗaya dan abincin da za ka ci. Ka raba cikin uku, ɗaya ruwa, ɗaya numfashi, ɗaya kuma mai abinci. Yanzu ai kaga ɗaya ɗaya ne wanda baya da basir a cikinmu. To, a ɗaya ɗaya na ce. To, daga abinci ne ai. Yanzu komai maganin da zaka sha na basir, tunda irin wannan abincin kake ci, sai ta dawo. Kuma a ƙa'ida ya kamata mutum ya alkinta irin yadda zai ci abinci inda yana son ƙiyamun laili. In dai kana so ka tashi da daddare, ka ɗan yi azkar, ka ɗan yi karatun Alƙur'ani, ka ɗan yi ɗan nafulfulin ka, ko da awa 1 ne ko awa 2, wallahi kar ka dinga ci ka koshi sosai da daddare. Kaddama ka ci da la'asar, in ka ga irin 5 ɗin nan, to ka ci abinci, a yi magariba, a yi isha, shikenan, ba za ka sake cin abinci ba, ka kwanta. To wanda ya fi maka sauƙin za ka samu damar kai karatu. Amma middin ka koshi, kuma dama ai ka'ida ko likitoci sun ce kar ka ci abinci baka yi awa 1 ba, baka ɗan yi wani aiki baka kwanta. Sannan duk lokacin da basir ya toshe maka bayan gida a ciki, ka zo kana ta nishi yake fita da kyar, rabi ya fita, rabi yana ciki, kaga ba za ka samu daman kuzari ba. To waɗannan abubuwan su ba sa ma cin abincin su ƙoshi mai yawan gaske, da rana kuma suna azumi, haka rayuwarsu take. To kaga duniya ba za ta rudar da su ba. Na fa gaji da karatun nan ne, shi yasa kuka ga na yawa. Fa fi zati sana, nan za mu tashi in Allah. Fa fi zati sanatin ko qadima Sulaiman ibn Abdul Malik Makka hajan. To insha Allah, in Allah ya nuna mana sati mai zuwa da izinin Allah, in dai muna raye, a nan za mu tashi. Muna roƙon Allah abin da muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi shi bisa kuskure Allah shi yafe mana. Yadda muka taru, Allah ka tara mu cikin jannatul firdaus. Insha Allah. Akwai wani bawan Allah ya ce don Allah idan mun zo mun yi karatu yana roƙon addu'a a bakunanmu. Allah ka san damuwar shi, ka san buƙatarsa. Allah ka biya wa kowa buƙatun shi na alkhairi. Allah ka tsare mu daga abin da muke jin tsoro na sharri. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ka gafarta ma iyayenmu da malumanmu. Na'am. To, kawai Allah ya saka mishi da alheri, amma ba ku sa ta daidai ba. A sa fankan nan ta ciki, saboda liman yana jikewa, musamman ran Juma'a. Gaskiya ta gan nake tafiya gida. Allah ka saka mishi da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Ai yan doya insha Allah ta kusan faɗaɗuwa da izinin Allah. Ni dai shawarar da zan bamu, In Allah ya taimake mu an biya mana wannan guri, to za mu yi launching ne fa gagarumi na mu ɗalibai tukun. Mu ɗalibai ai kowa sai ya sa nashi jarin a wannan aikin. Ina fatan za mu sako ba ₦100 ba, ba 200 ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Allah ka tashe mu da shi. Mu yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Waɗannan bayin Allah da suka yi niyyar yi ma mahaifinsu sadakatun jariya, muna roƙon Allah ka yi wa rayuwarsu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka, ka sa su gama da duniya lafiya. Mahaifin nasu Allah ka gafarta mishi, ka nawwara kabarinsa, ka sa mutuwa ta zama hutu gare shi. In tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka tashe mu da imani. Allah madaukakin sarki, ka san damuwoyin da suka lulluɓe mu, suka baibaye mu. Allah, ba mai yaye mana waɗannan damuwoyin sai kai. Allah, kowanne daga cikin mu a nan da harkar da yake zuwa ya samu abin da zai ci da iyalansa ta hanyar halas. Allah ka buɗa wa kowa hanyar da yake neman halas ya ci. Allah, muna roƙonka subhanahu wa ta'ala ka gafarta ma iyayenmu da malumanmu, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa iyalanmu albarka, ka sa mu gama da duniya lafiya, ka taimake mu da husnul khatima. Allah ka taimake mu da husnul khatima. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.